Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau kamar yadda muka ce za mu tashi ne a kashi na 33 a cikin karatun littafin. Kuma kada a manta, idan yanzu aka fara sauraron wannan labari to za a iya danna mana ƙararrawa. To a rannan Anti Aisha kasa bacci ta yi, duk juyin da za ta yi abin take tunawa da yadda za ta yi wa Yaya Ahmad wannan abin. Ta san sarai shi ma abin yana damun shi duk lokacin da ya samu nutsuwa da ita, ya dawo hayyacin shi. Idan yana ganin tana kuka haka zai ta bata haƙuri, ya ce ba yin kanshi ba ne, in dai zai kasance da ita haka yake tsintar kanshi cikin wannan yanayin. Don haka ta san sarai ba za ta samu matsala ba wajen aiwatar da wannan aikin. Ta san shi sarai zai so hakan ma, saboda maganar gaskiya ta san mijin nata jarababben namiji ne. Washe gari haka suka yi ta aikin gida domin gobe oga zai dawo. Suna ta shirye-shiryen dawowar shi saboda wannan karan yana ya ɗan daɗe a tafiyar. A ran da zai dawo sun yi abinci kala-kala tare da abubuwan sha masu inganta lafiya. Anti Aisha ma haka ta dinga shan tsumi kala-kala tare da kunun aya. Nana tana lura da ita tunda Yaya Ahmad ya tafi kusan kullum sai ta sha kunun aya da tsumi. Don haka ita ma sai ta biye mata suka yi ta sha. Tsumin ne dai ta hana ta ita Nanan ta yi, saboda tsumin ya ji dabino da kunun da kanumfari da mazar ƙwaila, gashi ya yi sanyi gwanin daɗi. Haka Anti Aisha za ta ce, "Nana, ɗan ɗebo min tsumin nan a cikin firij." Nana ta ce, "Don Allah anti, ni ma zan sha." Anti Aisha ta ce, "Rufa min asiri, ba za ki sha ba." Haka Nana za ta yi ta tura baki. Anti Aisha ta yi dariya ta ce, "Wallahi sai dai ki yi Nana, amma ba za ki sha ba. Kunun aya dai gashi nan ki yi ta sha." Wannan kenan. Bayan gama shirya mishi abincin sai suka je suka yi wanka. Kwalliya sosai suka yi gaba ɗayansu, sai ƙamshi suke. Nana ta sake ɗauko turaren wuta ta zuba cikin bona, ta shiga wannan bedroom ɗin ta saka, ta fita wancan ta saka. Anti Aisha ta ce, "Wai Nana, yau dai ina ganin sai kin ƙarar da turaren wutar gidan nan." Dariya Nana ta yi ta ce, "Anti kenan, wannan dawowa ta Yaya Ahmad na shirya mata." Dariya Anti Aisha ta yi ta tuntsire da shi ta ce, "Sannu Aisha matar honi." Dariya Nana ta saka ta ce, "Ni shegiya anti wace ce ni? Kawai dai ina son yana doso gidan nan ya ji ƙamshi yana dukan ƙofofin hancinsa." Suka sa dariya. Bayan Yaya Ahmad ya sauka suka je airport domin ɗauko shi. Tun daga hanya Nana ta ga yadda Yaya Ahmad yake raɓar jikin jiki, domin ko direba ɗin ya hana Anti Aisha ta yi tuƙa motar, wai shi zai yi. Ta yi ta yi da shi akan ya bari ta yi, shi da ya dawo daga doguwar tafiya, amma sai ya ce ya yi driving ɗin. Yaya Ahmad ya ce, "Ai ko ni ne na tuƙo jirgin daga London ba zan bari Sweet ta yi driving ba." Suka sa dariya ita da Nana. Haka suka yiwo gida suna cikin farin ciki da annashuwa. Yaya Ahmad ya kamo hannun Anti Aisha ya ce, "Baby na, wannan yau haka kamar na yi shekara ban gan ku ba, ga wannan lalle mai kyau haka, ko so kike ki susuta ni?" Ya waiga ya kalli Nana ya ce, "Kina kallon antinki za ta susuta miki yaya ko kika yi shiru ko Nana?" Dariya Nana ta yi ta ce, "Yaya na kenan, ai daidai ma kenan, idan bata susuta ka ba a iya tsawon lokacin da ka ɗauka baka nan, ai sai mu ci tararta." Ya ce, "Allah 'yar gari." Suka sa dariya. Nana ta ce, "Kai dai Yaya Ahmad ka tsaya ka gani, domin wannan dawowar ta na ji ta musamman ce ma, da kuma tarbar da aka yi maka duka na musamman aka yi maka." Ya sa dariya ya ce, "Kai na ji daɗi ƙanwata, shi ya sa na ke ji da ke saboda kina yin yayan nan naki." Dariya Nana ta yi ta ce, "Ai dole in ji da kai yaya, kuma in ji da amanar da ka bar min na bebin honi." Dariya ya yi sosai ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin tabbas na gani. Jifa yadda bebi na ta ƙara kyau abinta kamar an wanke ta a inji." Dariya suka sa baki ɗaya, a haka suka ƙarasa har zuwa gida.
Bayan sun ƙarasa gida, haka suka cika wa Yaya Ahmad abinci a gaba, ya ci wannan ya sha wannan, sai hirar yadda ya yi kewarsu yake yi tare da yayi da ya yi kewar ɗan abincin daɗaɗɗen abincin Nana, sai dariya take mai. Ya ce, "Allah kuwa Nana, da gaske fa, ga gida ya cika da ƙamshi, kallafa yadda sweet take zuba ƙamshi kamar an yi ɓarin turare a jikinta, ga wani kyau da ta ƙara yi min kai, gaskiya na ji daɗi, ana ji da honin nan tawa." Suka tuntsire da dariya. Nana ta ce, "Kai yaya na, irin wannan santi haka ai kamata ya yi ka adana kalamanka, bari za ka yi sai zuwa anjima ka bayyana wa anti su." Duka Anti Aisha ta duka ta kai wa Nana cikin wasa ta ce, "Na ga alama fa yarinyar nan tare na ne." Dariya Yaya Ahmad ya tuntsire da shi ya ce, "Kai, daɗi na da Nana akwai bayani gaskiya, sai na miki kyauta saboda wannan maganar taki." Nana ta yi dariya ta ce, "Yaya na kenan, ai za ka ji fiye da haka daga wajena saboda na ga yadda kake kewar antina, gashi farin ciki ka kasa iya ɓoye shi." Haka suka ci gaba da hirar yaushe gamo, kowa cikinsu cikin farin ciki ya kasa ɓoyuwa. Anti Aisha kuwa duk jinsu kawai take domin zuciyarta cike take da fargaba. To Allah dai ya sa ta iya wannan aiki domin mijin nata ba ta haɗe bakinsu waje ɗaya ba ma ya tokare wajen rikita shi, ina ga ta haɗe bakinsu. Gashi yadda take tsantsar shi a watarta a cikin idon shi, ta san yau babu abin da zai saka ya ɗaga mata ƙafa tunda ta fara sallah. Ana saura kwana 5 ya dawo ta fara sallah, kuma ya sani tunda kullum suka yi waya sai ya tambaye ta tana sallah ko hutu take. Last week ya kamata ya dawo, amma da ya san ta fara fashin sallah sai ya ce sai next week zai dawo. "Baby na, baby na," ya kira sunanta. Firgigit ta dawo daga tunanin da take. Ya ce, "Sweetheart, me ya same ki ne? Irin wannan tunani haka, sai magana muke amma hankalinki baya wajenmu, ko wani abin na damun ki ne? Sweet, a iya sani na ko da wani abu yana damun ki ba zai taɓa tasiri a wannan ranar ba wacce muka jima ba mu ga juna ba." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "A haba, babu komai honey, kawai dai ban san me yasa na shiga wani yanayi ba, kuma ina ganin duk farin cikin dawowar ka ne." Yaya Ahmad ya ce, "Wow, wannan ya nuna cewa an yi kewata. To bari in yi in gama mu shiga ciki ki bani labarin me ya faru bayan tafiyata." Ras ta ji faɗuwar gaba ta ce, "Honey kenan, kai da kai tafiya ai kana buƙatar hutu, bai kamata mu cika ka da surutu ba, kamata ya yi ka huta har zuwa safiya tun da gobe weekend ne." Wani kallo Nana take ta bin Anti Aisha da shi wanda ta saka ta kasa gane wani irin kallo Nana take mata haka, wanda bata taɓa ganin tana mata shi ba. Haka ne ya sa ta ce, "Nana, lafiya kuwa? Na ga sai wani kallo kike mun mai cike da ma'anoni daban-daban, kamar akwai wani abu ko?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Antina, kin mun kyau sosai ne, shi ya sa na kasa cire idona a kanki. Kuma wani lokacin antina kina da saurin karaya, wanda a iya wayewar antina da na sani karaya bai kamaci macen da take da matakin digiri ba, amma abu kaɗan sai ya sare antina. Ina mamaki, kallo kawai ya sa antina ta tsargu da ni ta ɗan. To idan ban kalle ki ba anti, wa zan kalla in ji daɗi?" Yaya Ahmad ya ce, "Well done Nana, kina da basira da zurfin tunani, amma antinki abu kaɗan yana sare ta, yanzu kallon da kike mata kawai ya sa ta tsargu ta, to ina gani?" Anti Aisha ta katse shi domin ta san ba ƙaramin aikin shi ba ne yanzu ya kauce layi. Ta ce, "Honey, na fahimci na ga kullum cikin yin kwalliya nake, amma ban taɓa ganin tana min irin wannan kallon ba. Iyakacinta ta ce, 'Wow anti, kin yi kyau sosai,' amma yau sai na ga kallon yana da ma'ana, shi yasa nake son ta gaya mun ko akwai wani abin ne." Kash, masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa.
Ina fata duk lokacin da littafin ko kuma shirye-shiryenmu ya zo gare ku, to kun danna ƙararrawa. Da kun danna shi, duk lokacin da wani sabon shirinmu ya fito, to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.